Wato bisa dukkan alamu Amerika ta tasamma rushewa misali, domin ta yi ƙarfi, ƙarfin ya kai wani level wanda yake dalilin wannan yaƙi da take da Iran rushewarta ya zo. Kun san ta yi ƙarfin da wato kasuwanci a duniya ma da kuɗin Amerika ake yi, dollar. Dollar da ita ake yi. Da ita ake auna economy na ƙasashe a duniya. Duk da cewa ana samun kuɗaɗen da suka fi dolan ƙarfi kamar irin euro ko pound sterling haka, amma dai da ita ake kasuwanci a duniya. Kuma sannan ta ɓangaren ƙarfi na soji, America na da wurin 875 military bases, wato a faɗin duniya gabaki ɗaya, inda ta kafa rundunonin sojojinta a wurare ƙasashe daban-daban kusan 875 a duniya. Daga cikin waɗannan akwai 19 a Gabas ta Tsakiya, irin a ƙasashe da suka haɗa da Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Qatar, Iraki, Jordan, Egypt, United Arab Emirates, duk waɗannan akwai manya-manyan sansanonin sojoji na America, wanda kuma an gina kayan yaƙi a gurin da na leƙen asiri, inda za ka riƙa ganin rada-rada na wanda kuɗin wani ya kai 2 point something billion, wani kuɗinsa ya kai 4 billion da sauransu. Kuma waɗanda duk wayannan abubuwan da nake gaya muku, da hangar na jiragen sama na yaƙi, inda za a iya ajiye jiragen sama na yaƙi guda 100 haka, duk suna da su a wurare kamar su Jordan, Bahrain da sauransu. To amma duk waɗannan wuraren gabaki ɗaya kusan Iran ta riga ta share su, ta rugurguza mata su. Akwai wani ɗan siyasa daga ƙasar Jamus wanda ake ce ma Christoph Hörstel. Shi ne yake delivering wani paper, yake magana akan cewa wato lalle Iran ta takura ma America da Isra'ila, ta tura su gefe. Kuma wannan yana affecting ƙasashen nan guda biyu sosai a abubuwa ta fannoni daban-daban da ya ambata. Ta tilasta ma America ta fita daga Kuwait, Bahrain, United Arab Emirates, Oman da Jordan. Iran ta kori America daga wurin. Ta sun gudu irin literally sun kwashe sun gudu. Saboda suna dole ne su yi saving life ɗin troops ɗinsu. Don a Middle East ɗin nan kawai tana da mayaka sun kusa su 40,000 zuwa 50,000 ma. Saboda irin kawai a Jordan kaga akwai 10,000, akwai kaza, akwai 5,000 a wuri kaza, akwai 10,000 a wuri haka ne. So da haka literally guduwa suke yi. Kun gane ai abin da ke faruwa kenan. Ya ce ta takura ma America har ta fara janyewa, tana kwashe waɗannan abin nan, don ta hasara da ba za a kimanta ba. Rada-radan da aka fasa mata. Har da irin radar ɗin Amazon, shi wannan shekaran jiya $4.5 billion aka yi shi, amma an ruguza shi. An yi fata-fata da shi. Iran ta yi musu ɓarna ba kaɗan ba. Sa'ilin nan kuma initially da Strait of Hormuz ɗin nan is free. Shine aka ba ma Iran tip akan cewa ai wannan Strait of Hormuz ɗin, inda Iran za ta gane, ta fi nukiliya ƙarfi. Shine da Iran ta gano, ta ce to ta toshe shi, saboda kashi 20% na mai da ake amfani da shi a duniya daga nan yake, ta nan yake fitowa. Kuma yawanci duk yana zuwa America ne da Europe. So su yake shafa sosai. Su yake shafa sosai. Kashi 20%. So irin ɗaruruwan jirage ne na ruwa masu ɗaukan mai, kaya, waye, su ne suke jigila a wannan ɓangare ɗin. To shine Iran ta toshe wannan gurin, ta ce ta ma sa kuɗi, duk wanda zai bi ta gurin sai ya biya toll.
Wanda toll ɗin kawai idan ta tara su, kuɗin da za ta riƙa making on daily basis, to kusan sai dai ka kimanta da kuɗin da take samu ta mai kansa. Sannan ma ta ma rarraba, akwai waɗanda ga baki ɗaya ba a yadda su bi ba, akwai waɗanda za su bi sun biya kuɗi mai yawa, akwai wanda kuma za su bi kuɗi kaɗan za su biya. Duk ta lissafa, ta creating authority, kuma ta yi imposing dole sai an biya wannan abin nan, wanda da kyauta ne fa, free. Iran ma ko kallon gurin ba ta yi. Amma wannan yaƙin da America ta jawo, ta zo ta kawo kan abin nan, shi ya sa Iran ita kuma ta komo kan wannan ɓangare, wannan Strait of Hormuz ɗin. Sannan kuma ta ɓangaren Isra'ila, su sun zauna wai sun rasa yaya za su yi, sai suka ga option biyu ya rage musu: ko su yi amfani da nukiliya masu yawa su yi fata-fata da Iran, ko kuma ga baki ɗaya su janye su fita harkar Iran. Su ba a san wanne za su yi deciding ba, amma ba su da wani sauran option, ba su da yadda za su yi kuma da Iran. Sun zauna cabinet na Netanyahu, sun zauna sun yi meeting, sun fito da wannan abin nan. Kuma sannan Iran ta zo ta tona ma a America asiri, inda ta irin mutane sun zo sun fahimci cewa arsenals ɗinta irin babu makamai abin nan, kuma an fita a dabara, domin tana yin makamai masu tsadan gaske, wanda kuma ana yin irinsu masu aikin ma da ya fi waɗannan da cikin arha. Yanzu misali, Iran za ta iya yin wani ballistic missile akan $20,000 misali, ta kashe ta yi shi. To ita America in za ta yi interceptor da zai kakkaɓo wannan na 20,000 ɗin, sai ta kashe wurin miliyan 3 zuwa miliyan 5 wurin yin shi. So kaga a yi amfani da miliyan 5 wurin kakkaɓo abin 20,000, to ita aka ɗora ma gajiya. Akwai wani tsohon analyst na me ake ce mishi, na CIA na America, shine yake ba da labarin cewa America ma ba ta da sauran makamai da za ta iya sustaining yin yaƙi mai tsawo da Iran, ba za ta iya ba, ta da su a ƙasa yanzu. An mata ɓanna, rada-radan da an ruguza hanga na jiragen sama da jiragen saman duk an babbaka su, an arsenal ɗinta inda aka ajiye ballistic missiles, drones, waye, duk an ƙona su, an rugurguza su, musamman a Jordan ɓannan da aka musu. So irin it is coming down, ba ta da zaɓi, dole ma sai ta bar wannan Middle East ɗin. Gashi kuma ma misali irin ita Iran akwai yiwuwar ta mamaye Kuwait, wanda shine ainihin abin da Saddam ya so yi, suka zuga Saddam ya yi, suka biyo baya kuma suka kama shi lokacin can, suka kashe shi da suka nemi eliminating ɗinsa. Sa'ilin nan kuma propaganda da suke amfani da shi baya ci a Iran. Yanzu mutum miliyan 50 za su iya fitowa zanga-zanga suna goyon bayan gwamnati da duk abin da take, har su riƙa nuna ma gwamnati ba ma sa son ma a daidaita da Amerika. Ta yadda kuma duk kuɗaɗen da su kuma suke kashewa gurin propaganda da sauransu, ba za su iya mobilizing mutum miliyan 2 masu kyau ko mutum miliyan 1 a Iran ba za su iya ba. Tunda za ka gani za su maima Iran ma sharri ko wani abu kan batun wai akwai wasu masu son su dawo da Prince Reza Pahlavi ɗin nan, sai ga a Germany aka yi zanga-zanga, a ina ne, duk irin dai ma'aikatan Mossad su taru su ta ihu, suna tsalle, suna rawa a titi, ko ya ce ga 'yan Iran suna zanga-zanga ba su son gwamnatinsu, duk irin wannan abu. So wannan magana wani regime change, wani maganan wani wane ne, duk ma gaba ɗaya ma ba zai yiwu ba, ba ma su da hope a wannan ɓangaren. Kuma ita Iran ɗin ta zo ta kashe ƙarfin dola, ta yadda kasuwanci da duk za ta yi, kawai abin da ta yadda da a yi kasuwanci da shi a wannan region ɗin shi ne yuan. Ta hana amfani da dola. So kaga irin gradually tana forcing America ƙasa, tana forcing ɗin America ƙasa, tana forcing ɗinta ƙasa.
Kuma Amerika ta rasa yadda za ta kullo mana lamarin. Shi Trump ya ruɗe, ba ya da kuma yadda zai yi. Ya shirya wannan ƙarya, ya ce zai gama, in ya rasa yadda zai yi, ya fito ya ta cewa idan Iran ba ta yi accepting kaza, za ta yi mata kaza, duk ya ta hayaniya. Sai ga sai ya magana so 10, Iran ba ta ma ce tanka masa ba. Duk irin wannan abu. So duk wannan alamomi ne da ke nuna cewa Amerika ɗin tana yi wa ƙasa, kuma ba ta da zaɓi, dole sai ta bar Middle East, dole sai ta bar Middle East. Kuma in ta bar Middle East, duk wasu abubuwan da ake kare Isra'ila da ita za su yi musu wahala. Yanzu sai dai ta kwashe sauran abubuwan da take da su, ta je ta ajiye su a Isra'ila, su zauna a Isra'ila. Amma dai a Middle East, ko me zai faru, ta kuma Iran a shirye take. So ya kuke ganin za a kare wannan yaƙi a haka? Wato akwai kuskuren fahimta da mutane aka ɗora su a kai, a wanda ake ganin kamar cewa wannan crisis ɗin da ake yi tsakanin America da Iran kamar irin yanzu ne aka samar da shi, ko wani abu ne da ya soma ko 1978 ko wani abu makamanci haka. Ba haka ba ne. Wani abin tsohon abu ne. Iran normal ƙasa ce kamar kowace ƙasa, tana zamanta. Suna da gwamnatinsu da parliament ɗinsu da suka zaɓi shugaban ƙasa wanda ake cewa Musaddiq. A wuraren in the 50s haka, tun wuraren 1950 da wani abu. Har ma suna partnership business tsakanin gwamnatin Iran da abin nan Ingila na haƙan mai. To shi wannan mai da ake haƙa, wani kamfani ne mai suna Anglo-Iranian Oil Company, wanda su shine suke samar da mai a gurin. To ina ga ita riban Iran a wannan lokacin bai wuce 16 cents ba a cikin dola ɗaya, shine aka ba ma Iran, sauran kuma duk wannan kamfanin ke kwashe, Ingila ke kwashewa. To sai majalisa suka zauna a wannan lokacin, suka yanke akan cewa za su yi nationalizing ɗin kamfanin, su mai da shi na ƙasa, su kori wancan Turawan su, in ya so suna son man su zo su saya a gurinsu. To kaji daga nan ne rikicin ya fara. Suka yanka, aka yi doka, aka fitar da doka, shi Musaddiq, shi prime minister ɗinsu Musaddiq ya yi nationalizing ɗin wannan kamfanin mai ɗin, ya mai da shi na ƙasa. Laifinsu fa kawai kenan, dukiyarsa ake ɗiba, suka ce na ƙasansu ne, suka dawo da shi na ƙasansu. To shine sai aka je aka yi amfani da CIA, Central Intelligence Agency kenan, ƙungiyar leƙen asiri na America. Aka zo aka yi juyin mulki, aka yi masa juyin mulki, shi Musaddiq ɗin aka tsige shi da ƙarfin tuwo a 1953 ne ko 56 ko 53, around that time aka tsige shi, aka kai shi kurkuku. Daga kurkuku bayan ya shekara kamar 5 shine aka fitar da shi, aka sa shi under house arrest. To da aka yi wannan, bayan wannan juyin mulkin shine sai aka ɗora Muhammad Shah Reza Pahlavi, shi aka naɗa shi a matsayin sarki. Ka duba fa, wanda suke da'awan demokaradiyya a duniya sun tsige gwamnatin democracy da ke aikata demokaradiyya, sun kawo sarki, sarki suka naɗa shi sarkin Iran, the Shah of Iran. In ka lura, duk ƙasashen Larabawa nan ba sarakuna aka sa ba, shi ma suka mai da shi sarki. Saboda me? Suna sa stooge ne, stooge, wani karen farautansu, duk abin da suke so shi zai musu. Duk wannan sarakunan Larabawan dukansu. To shi wannan stooge inda aka sa shi Shah Reza Pahlavi na ya dawo da Amerika da man suna ɗiba yadda suke so. Su kuma mutanen ƙasan sai ya kasance CIA da Mossad sun yi training ɗin wasu 'yan leƙen asirinsu na gwamnatin shi Shah ɗin da ake ce ma SAVAK. Su wannan 'yan SAVAK ɗin nan shaidanu ne na ina na a duk wani nau'i na azaba da cin mutunci sun iya ma mutane shi. Haka ya rinka mulkin kama karya a Iran ɗin nan.
Abin ya yi zafi, wanda kawai ke da bakin yin magana shine su irin malamai kamar su Ayatollah Khomeini, suna nuna zalunci bai dace ba, irin suna faɗa a mumbari, suna wa'azi, har aka kore shi, shi ma ya yi gudun hijira, ya je Turkiya an ƙi karɓan shi, ya je ina, Iraki ma an ƙi karɓan shi, a Faransa ma ya gudun hijira, da yake ya cika conditions na United Nations da za a iya barin shi ya zauna a can. To a haka fa daga can yake turo musu da kasa-kasai, har aka zo aka yi juyin juya hali a ƙasar. Shah ya gudu ya koma America, suka kwato kansu. To kaji ta tarihin yadda abin ya fara, ba wai yanzu bane abin ya soma. Ita America abin take so ta mallake man Iran yadda ta mallake man Saudi Arabia, Kuwait, Bahrain, Qatar, duk ta mallake su. To haka take so ta mallake na Iran ɗin, shi ma ya gagare ta. Wannan shine exactly scenario ɗin abin da ya faru. Ba wai su ko Iran sun yi na funding terrorism kamar yadda suke mutane ƙarya wai suna funding terrorist, 'yan ta'adda, wanda yake ƙarya ne ma. In an ce su waye suke funding, sai su ce maka Hezbollah da Hamas. Yanzu duk wanda ke sauraron labarai a duniya ya san waye Hezbollah. Su ne 'yan sa kai da suke kare ƙasansu daga mamayan da Isra'ila take musu. Ya kuma san waye Hamas. Su ne ke kare Falasɗinawa daga kisan kiyashi da Isra'ila take musu. To shine sai suka zama 'yan ta'adda don ta goya musu baya? Don ta goya musu baya? To su da suke ta'addancin fa suna kisan kiyashi, hatta Boko Haram a Najeriya Amerika ke ba su kuɗi. Wannan ba ƙarya ba ne, ɗan majalisar Amerika ya faɗa. Ya ce suna kashe dalar Amurka miliyan 670 kowane shekara ta hanyar USAID, suna ba ma 'yan ta'adda domin su tabbatar da interest ɗinsu, da ISIS da Boko Haram da Al-Qaeda duk suke ba su kuɗi. Wannan ba ƙarya ba ne, an san wa'annan abubuwan kuma kowa ya sani. In kun tuna da firan da aka taɓa yi da wannan da take maganan a yi maganin ta'addanci, take ma shugaban ƙasa magana ya maganin ta'addanci a arewa, yake cewa ya isa, in ya ce zai yi za a kashe shi. Saboda haka su suke funding ta'addanci, su ne 'yan ta'adda, suke funding masu irin sai da ƙwayoyi da suwaye, duk suke deals din, suke komai. Abinda su suke yi sai su riƙa ɗora wani laifin shi ke yin shi. Yanzu ku duba, sun ƙwace resources in Venezuela, sun kalama shugaban ƙasan ƙarya wai yana funding drug, masu sai da drug. So duk irin wani abubuwan haka suke. So ba wai yanzu ne wannan rikita rikitan ya soma ba, ya ɗau lokaci sosai. Su 'yan ƙasan sun waye ne, duk da takunkumi da danniya da Turai suka, Amerika suka yi musu, bai sa sun fasa ba, sai da suka yi educating mutanensu, suka waye, suka tsiratar da kansu daga fitintinu na ƙasashen duniya. Ya kasance suna ƙera duk abin da suke buƙata, suna da makaman da za su kare kansu, suna yin abubuwa da dama na ci gaba, wanda kuma kaga ƙasashen Larabawa nan duk ba sa yi. Ka gani, sarakuna kawai aka sa wanda ake deal da su da gwamnatocin America, shi kenan ta kwasan resources ɗinsu. So kun ga yanayin yadda abin ya faro kenan, ba wai abu ne wanda ya soma yanzu nan ba ne ko kwanan nan ko wani abin nan, tsohon abu ne. America ce ta ƙi haƙura, sai ta ɓullo ta nan, ta ɓulla ta can. Shine abin ko ga ake sustaining ɗin shi.